To sannan watan tashidu bidhalika min iqaliha, kuma watan tashidu suke warwarewa, bidhalika da haka, min iqaliha daga dabaibayinta. Ma'ana ita zuciya da wannan abubuwan ne da aka ambata take samun sakata da walawa da watayawa da kuma warwarewa daga dukkanin wani kunci irin na zuciya. Lifi'ili da'ati wa ada'iha, dan zuwa ga aikata ayyuka na da'a da kuma sauke nauyin da aka dora wa bawa na shari'a. To wannan wajen da shi Shehu Ali Harazimi ya ce da waliyai ake kaza, ake kaza, ake kaza, abin da ya dace shine a ce da annabi ba da waliyai ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bin sa kai tsaye shine yake sa da mutane da Allah, kamar yadda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Da haka shi kadai ne wanda Allah ya lazumta wa mutane su bi shi, shi kadai ne wanda Allah ya bashi isma, kariya na ba za a samu kuskure tare da shi ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya allaka shiriyar mutane da tsiransu a cikin yi masa biyayya. Yace fa inna kathiran
Okay, shai a nan mun jin da ce manzo Allah kawai ake yi masufa yake nan, bi ma'ana sufa ya kuskure. To mu ji na al'uqud durriyan kaman
A jina al'uqudu, eh, sai a jina al'uqudu durriya ba.
Okay, to mu ji.
Yake cewa talifi shekhi, wannan littafin wallafa ce ta shehun malami, al'imami jagora, al'alimi masani, al'allama mai yawan sani, al'auhadi ɗaya ɗayan zamani, alhafizi mahaddacin hadisai da ilmoma, almujtahidi wanda ya kai matsayin mujtahidi, azzahidi mai gudun duniya, al'abidi mai yawan ibada, alƙudwati abin koyi, imamil a'immati shugaban limamai, qudwatil ummati abin koyin al'umma, allamatil ulama'i mai yawan sani na cikin malamai, warithil anbiya'i mai gadan annabawa, akhiril mujtahidina na ƙarshen masu ijtihadi, aw hadi ulama'i dini makaɗaici cikin malaman addini na zamaninsa, barakatil islami albarkar musulunci, hujjatil a'lami hujjan nan na manya-manyan malamai, burhanil mutakallimina dalilin nan na masu ilimin zance, ilimin tauhidi kenan, ilmul kalam, qami'il mubtadi'ina mai yimƙe yan bid'a, muhyi sunna mai raya sunna, wa man azumat bihi lillahi alaina minna wanda Allah ya girmama baiwar da ya mana da shi, wa qamat bihi ala a'da'ihi hujja kuma hujja ta tsayu akan maƙiyansa, wastabanat bi barakatihi wa hadihi almahajja. To sannan tafarki ya bayyana ta sanadiyar albarkarsa da kuma shiryawarsa. Taqiyuddin.
Duka cikin karatu guda.
No, karatu guda da jiya aka yi wannan. A duba kayan za a ga kayan da suke jikinsa ne duka videos din. Jiya da aka yi wannan san lami lafiya. Nan kam da matsala. A lokaci aka yi waɗannan karatukan da ajiya can an yadda Ibnu Taymiyya albarkarsa ba wai to abin da ya fi tashin hankali shine kaga sun yadda Ibnu Taymiyya yana da albarka.
Na'am.
To amma ba su yadda kuma a raba albarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda ba. Amma barin tura maka da bidiyon ɗaya daga cikin su yana kore wannan kalmar, yana kore ta ga janabi Annabi a hutu a jikinsa. Barin tura maka kaji. A sa wa mutane.
Na'am.
Eh, zan turo maka ta layin da na turo maka Jawahirul Ma'ani.
Okay, all right. Akwai magana.
Yau na sako ma, Sarki Zaki.
Eh, na. Good. Oh, yeah. Wannan video, okay, to. Jama'a, ku da Allah ku samu hamini seconds ɗaya. Okay, good. One moment.
Okay.
Yau.
Mun same shi. Sai da ka turo yana da faɗi ne, na rage shi ne.
To.
Eh, mun same shi.
Tambaya na ɗaya, dan Allah malam, daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Duk da cike wasu ba sa na ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don Annabi ko albarkar Annabi, saboda shi Annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kaji.
Na mun ji.
To a daidai lokaci guda san an yadda Ibnu Taymiyya albarkarsa Allah ya shiryi bayi, Allah ya nuna musu hanya, ba albarkan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A daidai wannan lokacin kuma wani daga cikin su yake fitowa yake kore ta ga janabi Annabi sassa, amma kuma an faɗa Ibnu Taymiyya bai taɓa korewa ba. Saboda haka ga wani ma daga cikin su yana fitowa yana ƙara tabbatarwa cewa Ibnu Taymiyya bi barakatihi aka gane hanya, aka gane shirya. Sannan kuma a daidai lokaci guda a karatu ƙwaya ɗaya an zo an ce da bayin Allah sufaye da su ne Allah ya yi kaza, wato zukata suke samun karsashi, suke samun nutsuwa, suke samun kaza. Ka zo ka kori ka ce ba zai yiwu ba, saboda me? Da Annabi ne za a samu wannan, saboda shi kaɗai ne aka sharɗanta bin sa, kuma shi ne wanda in ka bi shi ka shirya. Can fa ita kanta shiryar aka ce albarka Ibnu Taymiyya aka santa, amma bai Musa ba. Amma kuma nan ya dawo yana nunawa. Ta ya za ka gaya wa mutane cewar wai adalci ake so a yi a wannan? Ta ya za a gane cewa ba siyasa ce ta cewar waɗannan mu haska duniya cewa su baƙaƙe ne, wannan kuma mu fito mu nuna duniya cewa fari tas ne shi ba? Wannan shine abin da ake. Yaya za a yi a zo da ƙarya da ƙage, a zo a ɓata bayin Allah, a samu waɗanda suke wato wanda ba su da ido sosai, wanda ba su da ido sosai, a gaya musu cewa ai ga fa abin da ake yi a nan, mu kuma nan ga namu, namu tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, amma na wasu kuma wannan ba adalci. Za mu kira a ji tsoron Allah, za a tsaya gaban Allah wallahi. Ba bayan duniyan nan akwai lahira, duk abin nan da ake sai an dawo da shi. Saboda haka mun ne maka nasiha Lawan, abin da ka tabbatar a al'uqudud duriya kuma shi ka zo Jawahirul Ma'ani. Kuma nan fa Sarki Zaki, wannan abin da ake faɗa ba fa Shehu Tijjani ake faɗa ba, ta ake bayin Allah waliyai. Idan Ibnu Taymiyya wali ne har da shi a cikin Jawahirul Ma'ani din, har da Ibnu Taymiyyah ma shi ma duk wannan abin da ake faɗa ba wai Shehu Tijjani aka ware aka ce shine kaza kaza ba, a'a, bayin Allah na gargaro ake faɗa. So da haka amma za mu ƙara sharhi a bidiyo na gaba.